Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hamisu Muhammad Gaida, fannin da nake muku bayani daki-daki. Na ji ɗazu a wata baiwa Allah ta tambaya akan menene wani tsiro kai take turowa, ba ma tambaya ta ba, wai washi awarso ta turo cewa wasu magunguna da yake yi. To, ta yi bayani akan wannan 'ya'yan seed mai suna Auroso a Yarbanci. Lalle wannan dakta ta faɗi kaɗan daga cikin ayyukan na wannan tsiro, wato Auroso, wanda Bature kira shi da suna croton seeds. Shi wannan, in kun duba a wajen masana kimiyya, suka ce shi kansa akwai abin da suke cewa croton, ma'ana crotonic acid. To, sun danganta cewa shi crotonic acid, sun danganta da wani acid ne da yake ɗauke da wani acid da yake da ƙarfin sinadari, kamar ka ce guba ko wani abu makamancin haka. To, wannan baiwa Allah ta faɗi wannan sinadari, abin ta faɗa gaskiya ne a cikin kaso 100, ba ta faɗi ɗaya ba. Ta takaita saboda ita ma ta san babu lokaci. To, wannan tsiro, kamar ina a wata bai Allah ta faɗa, ya wuce tunanin duk mai tunani dangane da fuskar magunguna da yake yi a jikin ɗan adam. Yana cikin tsirrai da Allah ya ba wa ƙasar nan tamu ta Afirka ta Yamma, musamman ma kususan ƙasar Najeriya da Allah ya sa muna cikinta. Daga cikin ayarori ko kace compound da suke cikin waɗannan ko wannan tsiro na protein, gaskiya ya haɗa sinadarai masu tarin yawa irin su diterpenoid, irin su sesquiterpenoid, irin su ga nan da yawa fa. A cikinsa akwai sinadarin abin da ya fi maganin abin da ya magance gallbladder, akwai ɓangaren magance malaria a cikin duk wannan sinadaran. Gaskiya za mu bayani daki-daki, ku biyo mu insha Allahu. Dangane da babban profesan nan na jami'ar, wato ainihin na jami'ar nan da ke Nairobi, Mr. Charles Kashuri, yake cewa wannan sinadari a bincikensu na research suka ce yana da abubuwa masu tarin yawa, ma'ana croton kenan fa, sama da guda 1968 nau'in compound da yake cikinsa. Sannan kuma yake cewa a binciken da suke yi, wannan yana daga cikin tsirrai na yankuna na ƙasashen duniya suke fa'idantuwa da shi, suke amfani da shi wajen magunguna, musamman na gargajiya, ta yadda suke sarrafa kamar yankin India, China da sauransu. Ya ce wannan tsiro sunansa croton seed, kuma sannan ana kiransa da badu, ana iya kiransa da a wata ƙasa da tudlium, ana kiransa ma da kamar ka ce kotro cataquin, and ana kiransa da suna kamar ka ce grande crotin a yankin abin da ya shafi kamar Faransa kenan. Akwai kuma suna kina ɓangaren India, suna kiransa Fernando India c, sannan ana kiransa kuma da Telugu seed. Duk ya danganta ga ƙasashen da suke kiransa. Wannan a wajen Dr. Charles Kashuri na jami'ar Kenya, ita tsiro ne da yake da wani element mai ƙarfin gaske wanda yake cikin powerful chemical da yake cikinsa mai yawa, wanda za ka iya danganta da wani tsiro mai suna tinya. Tinya a Hausance, a Hausa in ka ce tinya, za a ce ai tinya an ka ci mutuwa ake, tare da fa'idojin tinya sun fa'idojinta sun fi magungunan ta yawa. Amma al'adance za ka ji an ce an ka ci mutuwa kake. To, Allah halicce ta ba don wasa ba, akwai magunguna da yawa a cikinta, a cikin tinya fa kenan. Ita wannan a ƙwayoyi na croton seeds wanda Yarbawa suke cewa auroso, Yana daga cikin irin nau'i na wancan tinya kenan da yake magance abubuwa da yawa. Wani babban malami, Abu Hamid Gazali, ke cewa kullu usbatin fil nabitatun fiha sirrun min asrar lahi sabitatun. Babu wani tsiro a ban ƙasa face akwai hikimar Allah da ke tattare da wannan tsiron na magunguna kaza da kaza da kaza, yana maganin kaza, yana maganin kaza, sai abin da kuka sani. Wannan tsiro a Yarbawa sukan kira shi da, Larabawa nake son ce, sukan kira shi da suna Dizuri Koroteni, kamar ina suke kiransa da shi, kamar ina suke kiransa da shi. A cikin wannan tsiro akwai compound na wani chemical da ake cewa diterpenoid. A wajen masana ilimi na kimiyya, wannan tsirin da na faɗa yana ya haɗa wasu sinadarai da wanda yake kashe duk wani abubuwa da suka shafi bacteria marasa amfani a jikin ɗan adam. A cikinsa akwai nau'i da ya shafi sesquiterpenoid, shi kuma suka ce wani sinadari ne anti-cancer ta ƙwaƙwalwa da yake magance ta. A cikin wannan tsiro fa na croton, a cikin wannan sinadarin, kamar ina masana Professor Joshua Ambaka na Michigan University ya tabbatar. Akwai kuma sinadarin da suke cewa glycoside, shi wanda shi kuma glycoside ɗin nan yana kare mutum daga heart disease ko kuma duk wani heart attack da kuma wani ciwo na ƙwaƙwalwa. To shi wannan sinadarin yana magance. Ku tuna fa, duk a cikin Najeriya da muke da wannan tsiron a sadaka, ga su nan muna da su, wanda kawai bincike yake so a zurfafa a daɗa gano. Yana magance taɓi na ƙwaƙwalwa da duk wani rigimomi na ƙwaƙwalwa da rashin lafiyarta. A cikin wannan tsiro na croton seed wanda Yarbawa suke cewa aroso, akwai alkaloid, wanda a cikin alkaloid kowa sani akwai abin da ya danganci antibacteria. To fa shine fa abin da muke cewa agawaki, shine fa agawaki a Hausance. Wannan tsiro shine agawaki, shine Hausawa suke cewa agawaki. Yana magance matsala ta inflammation, wani infection da za a iya ɗauka daga jinsi zuwa jinsi. Ɗauki wannan matsala ta sanyin mara, abin da ya shafi pelvic inflammatory disease, abin da ya shafi STD, urinary tract infection, ta abin da ya danganci chlamydia infection mai ruɓa gaban mata da maza, hatta abin da ya shafi in wannan infection, staphylococcus, syphilis, gonorrhea, akwai sinadarin da yake iya magance su, shine alkaloid. A cikinsa wannan tsiro akwai alkaloid kamar ina muka sani, kuma daktoci na duniya, Joshua Ambaka kamar misali a kansa na Michigan University ya tabbatar da haka. A daga ci manyan littattafai kuma akwai babban mashahurin dakta nan, profesan nan da ake ce masa Dr. Profesan nan dai nake gaya muku mai suna Arunachalam. Shi Arunachalam wani babban marubuci ne da ya rubuta wani littafi mai suna A Research Based Book on Irritant Plant Poison and Uses, ma'ana tsirrai da suke da poison kuma suke da fa'idoci na duniya. To ya rubuta daga cikinsu. A cikin wannan littafin ya rubuta ya ce akwai benzoate a cikin wannan sinadarin. Shi benzoate fa wani nau'i na preservative da yake kare abinci kai ya lalace. Shi ne da ake sa a cikin lemo, madara kar ta lalace. A cikin wannan sinadarin ko wannan tsiron akwai shi a ciki. Sannan a cikin auraso ɗin nan kuma akwai miscellaneous compound da yawa waɗanda ba su kirgo masu tarin. Akwai vitamin da yawa, vitamin B12, vitamin A, B, vitamin suna da yawa, suna da yawa, suna da yawa, ba sai mun faɗa ba. Isa Michigan University suka ce yana cikin arzikin da Allah ya wa ƙasashen Afirka na wannan arzikin auraso da Allah ya bamu, shine croton seed. Sannan bayan haka kuma akwai cure da yake yi na magunguna da za a iya magance su kai tsaye. Suka ce kaga akwai matsala ta gallbladder da ake magance ta da wannan sinadari na croton seed, irin prostate cancer, yana magance matsala irin ta abin da ya shafi ƙarin mahaifa, shi ma yana magance shi, irin matsala ta nono na mata, kansa, duk agawaki yana magance su. Shine fa agawaki fa, kamar yadda ke gaya muku a Hausa.
Sannan suka ce irin ciwon nerves, gaɓoɓi, naman jiki, ciwon gaɓoɓi, rheumatoid, abin da ƙasusuwa na jiki, rheumatism, duk yana akwai sinadarin da yake magance su insha Allahu, kamar yadda madarasa suka ce inflammation da ya shafi na ƙirji, numfashi da ƙyar, bronchitis, abin da ya danganci matsala ta haki dukka, ko wanke huhun mutum, a cikin wannan sinadari akwai shi, a wannan sinadari da ake cewa croton seed, kamar inda nake nuna muku shi. Yan uwa, da abin da yake da alheri ba ka sa shi da illa ba. Sai suka ce ɗaya da cikin side effects nasa shi sa wannan abu, kamar ina likitoci suka faɗa, ko ka ce daktoci suka ce, in ba amfani da shi yadda ya dace ba, yakan zama guba a jikin ɗan adam, a ya haifar masa da ɗaɗewar baki in aka haɗa shi baki da baki, ma'ana ba a tare da an sa a cikin wani abu an haɗiya ba. Sannan ba a so sa a sha shi da yawa ko a ɗiye shi da yawa, domin ya iya haifar da mutum yawan jin amai, ya ji amai zai ta yi, ko kuma ya tsatsaga masa baki, ko ya haifar masa da jiri, ko kuma abubuwa da ya danganci yana in aka sha shi da yawa yana iya haifar mahaifa illa. Gashi kuma yana wanke mahaifa a gefe guda, to yana iya zubowa da mace ciki ma in bata sha da yawa ba. Gaskiya babu lokaci fa, abubuwa dai da yawa ga su nan. Allah subhanahu ta'ala yana cewa dai wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ni ban san komai ba, sai dai in kyare a nan kuma ma dora akan wani abun na gaba. Ku ci gaba da bibiyan mu. Sunana Dr. Hamisu Muhammad da ke nan Faɗi Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya.